الرحمن الرحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
الظاهر فعله إنما كان لأجل أنها عادته وفي خاصته.
Na'am. An kasance ana bayani akan wato tabbatar da isma ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka faɗa tun a satin jiya, duk labarin wani annabi da kaji an faɗa cewa annabi kaza yayi kaza, ina mafita akan cewa abin nan da yayi ba laifi ba ne, to manzo Allah ake karewa. Shugaba ake kaiwa kariya, saboda da zarar an dangana aibi ko wani kuskure ko wata tawaya ga janibin wani annabi daga annabawan Allah, to kai tsaye ba shi aka nufa ba, shugaba aka nufa. To da haka dukkaninsu da'ira ce guda ɗaya. Shi shugaba shine alkaukabu shamsi, shine rana. In ka ga wani haske a gurin wani annabi, ba ma annabi ba, ko wani mutumin kirki ne ka gan shi da wata salaha da nagarta, to manzan Allah ne wannan. Hasken shugaba ne. Da ba dan annabi ba, ba za ka ga wannan hasken a jikin wannan ba. In wani haƙuri ne ko wani alkhairi ko wani juriya ko wani kyakkyawan aiki ko wata annabta ko risala, duk wannan ana karɓo wannan hasken ne daga shugaba annabi Muhammad. Shine rana. Allah ya nuna mana kyakkyawan kwatance a duniya. Ga rana nan, daga ita ne ake samu. Yanzu ba gashi nan ba, sai kurin a kawo ma wani faranti irin abin da ake na sola ɗin nan, su kalli rana sai su dinga karɓo maka hasken ranar, kai kuma a ɗakinka kana kunna fitulu kana ganin haske. To ai babban misali kenan. Duk wani yasa ya kuyo Ibrahim ke cewa fa ayatuhu ayatuhu, duk wani mu'jizar wani annabi mu'jizar manzon Allah ce. Isa da Busiri ya zo, Allah ya saka masa alkhairi, sai ya buɗe magana ya ce inna ma masalu sifatika linnas. Yace billahi lazi duk wani annabi da ya zo duniya ba aikin da izo yi, ya zo ya bayyana siffofinka ne kurum. Kamar yaya yake kama masalan nujumal ma'u, ya ce kamar yadda ruwa sai ya ɗauko hoton taurari a sama, sai ka ga taurarin a cikin ruwan. Ai kaga ba a cikin ruwan suke ba, su suna sama. To duk wata ɗabi'a da ƙasaita da buwaya an ka ga wani da ita, hotonta ya ɗauko kurum, amma ainihin mai wannan sai annabi, sai shugaba malam. Mutane sai su dinga biyo wani abun, wani zance na manzan Allah kamar daga can bayan wani dutse ko bayan wani nisa. Ana nan ana tafi ana tafi, sai an je sanda Allah zai buɗe wani mashhadi nasa, sai su ce ashe sam sam ma ba a taɓa faɗaka a duniya ba, saboda ƙarfin buwayarka, saboda ƙasaitar samala. Na haka ne, tafi dai tafi dai a hankali ana tafi, za a dinga ganin mashahidunsa suna bayyana. Wannan mashhadi ya zo, wannan mashhadi ya zo, wannan mashhadi ya zo. To yanzu nan duk abin da ka ji ana faɗa da hujjoji da ake bayarwa, kariya ake yi ga janibin shugaba ne, dan kar wani daga cikin mutane bai san me ake faɗa ga janibin manzon Allah ba, ya je ya dinga faɗa kalmomi wanda ba su dace ba. To saboda haka an tsaya ne akan kawo wata hujja akan wani ɗaya daga cikin annabawan Allah, ko annabi Musa ne, wasu ka ce a ko annabi Sulaimanu ne, amma dai nabiyyan min anbiya illahi aka ce, wani annabi ne daga annabawan Allah. Sai yana zaune sai tururuwa sai ta gasa masa cizo, Sai ya ce a babbake su, a ƙone su. To shine Ubangiji ya masa magana. Ka san Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin tsoro ne ma. Abin da zai yardar da shi ba shi da ƙanƙanta. An ce daga cikin rijalu akwai wanda ya je gaban Allah, babban mutum ne malam, ƙasaitaccen waliyi ne. Allah ya ce duk abin da kai ban karɓa ba, ba ruwana, ban karɓe su ba. Amma dai na kayi wani abu ƙwaya ɗaya na karɓa. Kana wani rubutu wata rana kayi haka za ka yi rubutun, sai ƙuda ya zo ya hau kan alƙalamin naka, sai ka ɗan jinkirta masa ya ɗan tsotsi wannan tawadan har ya tashi. To wannan na kalle shi kuma na gafarta ma saboda wannan. To shi sa kakka ga ƙanƙanin abu ka raina shi. La ta haƙiran na sigirata. Kar ka raina ƙaramin abu ka ce ai abu kaza ma ai ba komai ba ne. A'a, ai ₦10 yau in ka ɗauka ka ba wani, Allah ya dubi zuciyarka ka bayar dan zatin Allah ne, ya gafarta maka don wannan. Ƙwarai, saboda haka aikin Allah ba abin tsoro ne. Ba ratsewa lamarin Ubangiji ake yi, a ji tsoronsa, a jinjina masa. To yanzu ka ga dai, yanzu ka ce ga annabin Allah, me tururuwa kuma? To Allah ya ce ban yadda ba. Ya za ka ƙona min tururuwa wacce suke min tasbihi? Me yasa? Me yasa? To shine ake kan ba da hujjoji kuma sai lokaci yayi. Yawwa, to.
الظاهر فعله إنما كان لأجل أنها عادته هو في خاصته.
Domin wato zahirin aikin wannan annabi kaman ya kasance ne saboda ita wannan tururuwa ta cutar da shi a kankin kansa.
فكان انتقاما لنفسه.
Sai ya yi uquba saboda ta taɓa shi.
وقدع مضرة يتوقعها من بقية النمل هناك.
Sai kuma ya sa a kashe ta, a ƙone sauran tururuwan ma saboda kar wata tururuwar ta kuma cizon wani.
ولم يأت في كل هذا أمرا نهي عنه فيعصى به.
To kaga dai a cikin dukkan wannan ai ba wani umarni ko hani da ya zo Allah ya ce kar ka sake ka yi kaza. Allah bai hana shi ba. To tunda Allah bai hana shi ba dan yayi, ba za a ce yayi sabo ba.
ولا نص فيما أوحى الله إليه بذلك.
Kuma babu nassi a cikin abin da Ubangiji ya wahayi zuwa gare shi da wancananka.
ولا بالتوبة والاستغفار منه.
Ko kuma tuba da istighfari da ka gare shi.
والله أعلم.
Allah dai shine masani.
فإن قيل
To idan ka ce
فما معنى قوله عليه السلام؟
Menene ma'anar faɗin shugaba sallallahu alaihi wa sallama?
ما من أحد إلا علم بذنب أو كاد إلا يحيى بن زكريا.
Me yasa to me yanzu idan an zo kuma ka duk can kun ba da ansa, to masu cewa eh za a samu laifi ga annabawa sai su ce to ga wani hadisi shi kuma ya zaka ba mu amsarsa? Shugaba yana cewa ma min ahadin, ba wani mutum a duniya, illa alamma bi zambi, sai da ya taɓa yin wani laifi, sai da ya taɓa hawa kan wani zunubi, ya hau kan wani laifi, aukada ko kuma saura kiris yi zunubin duk duniya, illa Yahya bin Zakariya. Shugaba ya ce wanda bai taɓa yin haka ba Yahaya ɗan Zakariya ne.
أو كما قال عليه السلام.
Ko kuma dai kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
فالجواب عنه
To jawabi kan wannan
كما تقدم.
To duk mun yi jawabai akan irin wannan. An yi akan na Annabi Isa, an yi akan gashi na duk an ba da bayanai, an yi akan na Annabi Yunusa, duk an yi bayanai akan irin waɗannan, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana faɗan haka ne mafi ƙarfi a babin tawazu. Babin tawazu ga Allah. Kuma cewa wato Martabobi ne na su wannan annabawa, kowanne da irin martabarsa da Allah ya bashi.
كما تقدم من ذنوب الأنبياء التي وقعت عن غير قصد وعن سهو وغفلة.
Kamar yadda ya gabata daga tarko aula na annabawa waɗanda suka afku ba da nufi ba ko kuma da rafkanuwa ko da wani abu makamancin wannan.
فصل.
Wannan fasali kenan.
فإن قلت.
To idan ka ce.
فإذا نفيت عنهم صلوات الله عليهم الذنوب والمعاصي بما ذكرته من اختلاف المفسرين.
Idan ka kore wa annabawa zunubai, ka ce ba za su yi sabo ba, da duk bayanan nan da aka yi a baya na daga saɓanin malaman tafsiri.
وتأويل المحققين.
Da tawili na muhaƙiƙai, fassara ta waɗanda suke da kyakkyawan ƙadami, suke da ƙadami kafaffe a cikin sha'anin Allah, da fassarorin da suka yi. Ka tabbatar da cewa annabawa ba za su yi saɓo ba, ba sa yin saɓo, ma'asumai ne su.
فما معنى قوله تعالى وعصى آدم ربه فغوى؟
To yaya Ubangiji ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa? Nan za ka ba da bayani. To shi ne, shi ma wannan yana daga cikin abubuwan da ake nuna wa mutane cewa kaga shi ilimi karɓarsa ake yi, ba kai da kanka za ka iya yin ilimi ba, kuma a gurin wa za ka karɓi ilimin? Bayanin ilimi sai daga gurin masana masu kyakkyawar fahimta. Akwai masana waɗanda ba su da kyakkyawar fahimta. Ilimi ba su da kyakkyawar fahimta, sai su yanke hukunci ko su ɗauki abin da ba a guri yake ba a ɗauko shi a sa a gurin. To yanzu ga alƙali Iyad ya kawo wannan, an ce annabawa ma'asumai ne gaba ɗaya, ba sa sa'o. Tauraron su wanda suka samu hasken isma a gurinsa shine manzon Allah. Daga gare shi suka samu ma'asumanci. Shine ma'asumi, bai taɓa kuskure ba. Yanzu kaga annabin can da aka faɗa, Annabi Suleimanu ko Annabi Musa, cewa da i ƙone tururuwan nan, wato saboda ta cutar da shi ne a kansa. Shi ku shugaba sallallahu alaihi wasallama tun da irayu a duniya shekara 63 ba a taɓa masa laifi ya rama ba. Ba taɓa ba. Ba a taɓa masa laifi ya ce saboda fushin da aka sa masa a zuciyarsa bari ya rama abin da aka yi masa. Bai taɓa yi ba. Bai taɓa yi ba. Wannan muntahan mu'jiza kenan. Wannan babbar fitila ce da take nuna ma annabi ba irin kowa ba ne. Ba irin kowa ba. A ce bai taɓa rama laifi ba. Ƙarewa irin an faɗa fa ranar da ya shigo daga yaƙin Uhudu, raunin da ya same shi a filin Uhudu, har ya shiga gidansa jini ne yake zuba. Shugaba har ya shiga gida jini ne yake tsitsita daga cikin wannan ciwon. Nana Aisha ta ce, yanzu ku shugaba ka taɓa gamuwa da rana irin wannan? Wannan wace irin baƙar rana ce? Annabin Allah jikinsa ina zubar da jini. Sai ya murmushi ya ce, Aisha, baki ga dan baki ganna a makasan da Qurayshawa suka kewaye ni ba ne. Da yau zaki ce ba a yi mun komai ba. To a wancan lokaci me ya gamu da shi? Amma ran da aka kamo su aka zo da su gabansa suna ƙasƙantattu, da ya ce da sahabbai a yi ta yagan naman jikinsu, wani ma ba zai samu ɗigon jini ba. Sai ya dinga cewa la tasriba alaikum imma tazunnuna anni fa'ilun bikum. Yau ga yadda kuka yi min a can, abin da aka yi min a Uhudu ma Nana Aisha ta tambaye shi ya ce wannan kamar shafan mai ne akan abin da suka yi masa a zatinsa a bakin Ka'aba a Makka. Kullum kuma sai sun masa haka. Yau kuma gashi ƙwayar waɗanda suka sa aka yi masa wannan abun yau ga su a gabansa.
Ke ma tazunnuna anni fa'ilun bikum. Yaya yau kuma? Yau me kuke tsammanin zan muku? Kun tabbatar kun san abin da kuka yi mun jiya. Ya kuke gani yau? Su ma sun san abin da suka yi. Ba wata magana. Suka ce to in akwai abin da za mu faɗa ƙwaya ɗaya ne. Kawai mu mun san cewa kai akhun karim wa ibn akhin karim. Kai zatinka mutunci ne, kuma mutunci ne ya haife ka. To baya ga nan mu ba mu san kuma me za ka yi ba. Sai aka gaina murmushi malam. Na ce la tasriba alaikum. Ku tashi na yafe muku. Na komai. Wannan ƙarfin wannan ranar har sai da ta sa idan wasu masu bincike yake dusu-dusu. Wai sam anya zai yiwu ai haka? Shugaba ne fa malam. Wanda fada Allah take cewa da shi take gaya masa wasbir wa ma sabruka illa billah. Kai haƙuri, ya haƙuri shugaba. To Allah da ya bashi haƙuri sai ya haƙurin da ya fi haka ma. Domin makagin halitta ne ya ce yayi haƙuri. Ki wala tahzan alaihim wala taku fi dhiqin mimma yamkuruna. To shi duk daga Allah ne lamarinsa. Yace na haƙura ba komai. Ba komai. To haka shugaba yake. To shine ma'asumi wanda ba a taɓa samun ran da ya saba wa Allah kamar ƙwayar zarra ba. Domin Ubangiji ya ci duk motsinsa da kawaicinsa a nan yadda ta take. Shi kenan ma. Shi kenan. To ta wannan rijiyar ce waɗansu ba za su iya gano shi ba. Ba za su gane shi ba wallahi. Eh, muddin baka gamu da ƙaumu ahal ma'abota arbabul qulubi masu haske sun bawa zuciyarka fitila ba. Billahi allazi malam mutum sai yayi dinga yin tuntube a janibin annabi. Ƙwarai. Saboda sam abin da yake cikin wannan zuciyar da kwakwalwarka, wannan annabin ya fi ta girma. Ya shanye ta. Ya yi nisan da sam wallahi duk hangen da za ka yi ba za ka gano shi ba. Sai ka gamu da masana sai su ɗauko maka irin gilashin likitan nan na fadar Allah sai su sama a idanka, sai ka dinga gano abin da jiya baka gani. Ƙwarai, ƙwarai kuwa. To Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ka ba mu gaskiya wajen biyayya a gare shi. Allah ka tabbatar da mu masoyansa har mu rayu a doron ƙasa, har mu mutu, har mu a tashi kiyama mu haɗu da shi a filin kiyama, har mu haɗu da shi a gidan tsira. To me yasa aka ce wa asa Adamu rabbahu fagawa? To
وما تكرر في القرآن
da kuma abubuwan da suka dinga maimaituwa a cikin Alƙur'ani
والحديث الصحيح من اعتراف الأنبياء بذنوبهم
da kuma hadisi wanda yake ingantacce na yadda annabawa suka dinga furuci da abin da suka aikata, suna cewa wannan abun sunansa zunubi.
وتوبتهم واستغفارهم
Da kuma tuban da suka dinga yi da kuma neman gafararsu.
وبكائهم على ما سلف منهم
Da kuma kukan da suka dinga yi bisa abin da ya gabata gare su.
وإشفاقهم
Da kuma wato jin tsoronsu.
وهل يشفق ويتاب ويستغفر من لا شيء؟
Yanzu a ji tsoro ko ku a tuba ko a nemi gafara Allah min la shay'a, daga ba komai? To shine nan tambayar da alƙali ya ajiye. Inda ba su yi laifi ba sa nemi gafara, inda ba su yi laifi ba sa ji tsoro, inda ba su yi laifi ba sa nemi tuba. Alƙali ita ce tambayar da ya ajiye yanzu a nan.
فاعلم وفقنا الله وإياك
Ka sani Allah ya datar da mu, kai ma Allah ya datar da kai.
أن درجة الأنبياء في الرفعة
Cewa darajar annabawa a cikin ɗaukaka
والعلو والمعرفة بالله وسنته في عباده.
Da ɗaukaka da kuma sanin Allah da kuma sanin aikin Allah a cikin bayinsa.
وعظم سلطانه وقوة بطشه.
Da ƙarfin sulɗanin Ubangiji da ƙarfin danƙar Ubangiji.
مما يحملهم على الخوف منه جل جلاله.
To ai shine yake ɗaukan su su ji tsoron Allah. Ai yanzu ba maganar ka je kai wata aika aika ake yi ba. A'a, kurin ka samu hasken muraƙabar Ubangiji da mushahadar Ubangiji, malam, ko ba kai komai ba istighfari zaka kama yi. In dai da gaske ka san Allah. Shi zan Shehu radiyallahu anhu an ce yake faɗa, Shehu Ibrahim yake cewa babbar alama da take nuna mutum bai san Allah ba, a ga yana saban Allah. Ce da an ga mutum ina keta hurmatullahi, yana aikata abin da ya ga dama, ina ma sha'asa. Shehu ya ce to babbar alama da ta nuna cewa ba shi da rabo ko kaɗan a cikin sanin Allah. Ƙwarai. Da mutum ya san Allah, malam, aikinsa mai ban tsoro, wallahi tallahi da ya ji tsoron Ubangiji. To shine nan kaga wannan mukami da alƙali ya faɗa a nan ba ƙaramin magana ba ce. Duk ma ita ce ma maganar duk wani bayani can da aka yi a baya. Cewar su annabawa a wajen ɗaukaka firrifa'ati wal uluwi wal ma'arifati billahi, da sanin Allah da sanin sunnar Ubangiji a cikin sha'aninsa, da ƙarfin sultaninsa da ƙarfin danƙarsa idan ya kama mutum. To shi ne yana daga abin da yake ɗaukan annabawa bisa su ji tsoron Allah. To sai su ta tuba haka kurun, su ta tuba, su ta tuba. Ƙwarai.
والإشفاق من المؤاخذة بما لا يؤاخذ به غيرهم.
Su dinga jin tsoro kada Ubangiji ya riƙe su da abin da ba za ya riƙe waninsu da shi ba.
وأنهم في تصرفهم بأمور لم ينهوا عنها ولا أمروا بها.
Su annabawa idan za su aikata wasu al'amura waɗanda Allah bai ce su yi ba kuma bai ce kar su yi ba, to anan in sun yi wannan abin gafarar da za su nema.
ثم أخذوا عنها وأوتبوا بسببها.
Sannan sai Ubangiji ya riƙe su kan wannan kuma ya zantar da su da sababinta.
وحذروا من المؤاخذة بها.
Ubangiji ya tsoratar da su daga cewa zai riƙe su da wannan.
وأتوها على وجه التأويل أو السهو.
Suka zo wa abin ta fuskar fassara ko kuma rafkanwa.
أو تزيد من أمور الدنيا المباحة.
Ko kuma suka ƙara wani abu na daga al'amuran duniya waɗanda Allah ya ce ya halatta a yi, sai suka ɗan ƙara wani abu mubahi ne, shi ba halal ba ne, shi ba haram ba ne, ma'ana halali ne abun, ma'ana in ka yi abun ba zunubi sannan kuma ba lada, mubahi ne. To a nan gurin annabawa ma taka tsantsan suke da lamarin Ubangiji. Su ƙarin wani abu na duniya su ba su a ciki. A gurin annabi suka gaji wannan. Ƙwarai. Shugaba ne da izo duniya, iyakacin abin da zai buƙata na duniya bai ƙara kamar ƙwayar zarra ba. Iya abin da ya buƙata iya shi ya tsaya kurin. Mubahatu duk ya kauce musu, ba ruwansa da su. Ƙari a kan lamarin duniya to ya gama da wannan. An faɗa tun da ya shiga Madinatu, da ya shiga Madina, Allah ya yi wa taguwa wahayi ta nuna masallacinsa, ta nuna gidansa, bai kuma siyan faɗin da ya kai faɗin turken akuya ba. Ba maganar ya sake siyan wani fili kuma. Ya gama da magana gida, ba zai kuma siyan gida ba, bulo ma bai kuma siya ba. Riga idan ta zo, in ya sa ta shi kenan. Da wasu sun zo koyar fangwal ne a jikinsu ba zai cire tasan ba, sai ya rabar da masu yar fangwal ɗin. Shi wannan ta ishe shi. Idan Takalmi ne to ƙwaya ɗaya ne tak. In aka kawo wani sai ya ɗau wani sai ya bayar, ko kuma isa wannan wanda aka kawo ɗin ya cire na ƙafa sai ya ba wani. Haka ya rayu shugabanmu. Amma kuma fa idan ya sa rigar, to ko mai yarfan gwal ce aka kawo yanzu, sai in ka kalli ta jikinsa za ka ga mai yarfan gwal ɗin ce ba ta da kyau, saboda ita wannan ta taɓa jikinsa. Tana nan a gidan abin nan na Turkiya, ɗaya daga cikin rigunan nasa. Ƙwarai an sa ta a gidan a cikin kwamfuta, wai a ga wannan kamar wadda mai masanin ilimin abubuwa, yadda ƙwayoyin da suke narkar da abu suke hawa su kashe abu gaba ɗaya, ya gaya wa hukumar Turkiya cewa rigan nan saboda ana ganin ta mutane suna zuwa, ana tana daga cikin manyan al'amura na tarihin duniya, cewa a je a duba idan irin ƙwayoyin abin nan sun shiga a san yadda za a yi kar a neme ta a wata ran a rasa. Ne aka sa ta a kwamfuta aka auna, sai kwamfuta ta nuna har abada wannan ƙwaya ba ta iya hawa jikin wannan. To ta taɓa zatin annabi, har yanzu ƙanshi take yi, har yanzu ƙwaya haƙorinsa tana nan, wacce ta inda aka same ta ɗin na Uhudu, tana nan a gidan gwal yanzu an ajiye shi. Ƙwarai gashinsa ina nan a duniya yanzu ana albarkantuwa da shi, saboda shi girma ma yake yi gashin har yanzu. In ka gan shi malam abin ba a ci a komai. Ƙwarai. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallama a haka ya rayu, ba ƙarin komai. Idan yanzu ya ɗauki abinci ya ci, to sai gobe, sai gobe. In goben ma bai samu ba sai ya jibi, in jibin ma bai ci ba sai gata. In haka yake yi. An faɗa da shi da Abu Musa al-Ash'ari suna tafiya, ya dinga ɗaukan dabino suna tafiya a ƙasa, ya gan shi ya goggoge yana ce, ce kai ma ka ce, ce ni na ƙoshi. Ya ce to ni yau kwana na huɗu kenan sai yanzu nake cin abinci. Saboda ya duna duniya ba komai bace malam. Shi duniya a gunsa ba komai bace. Haka ike buƙatar ya rayu a cikinta, saboda rayuwa ce wacce take akan iyakokin da Allah ya shirya masa. Ce haka za ka yi, haka za ka yi, haka za ka yi. Ina da kyau mutane idan suka yi zikiri da yawa, suka yi salati da yawa, Allah zai buɗe maka ƙofa. Aka ce, ah, to wata irin magana ce wannan a ce kuma sanda iwa fati da wato silkensa ma ina wajen jingina. Shi baka san tsarin rayuwarsa ba, baka san ainihin ahwal da suka kewaye rayuwarsa na mushahadar sirrin zati ba. Shine fa amana, shine wasiɗa tsakanin Allah da bayi fa duka. To kai ya kake ganin, kai ya ganin ka rayuwarsa irin taka ce? A irin taka bace. Zai buɗe rayuwarsa, rayuwarsa ba rayuwa wanda babu a ciki. Baka da komai ka koyi da annabi. Kana da kai kafi kowa kuɗi, Allah ce kai koyi da annabi. To ya za a yi haka? Ai duk baƙo ba wanda yake ɗebe makewa sai ɗan uwansa baƙo. Duk wanda ya faɗa cikin musiba ba wanda yake jin daɗi ya haɗu da irin wanda ya faɗa cikin wannan musibar tasa. Shi ne kurin kowanne yana haɗuwa da ɗan uwansa. Shi yanzu Ubangiji ya kalli bayi da dukkanin canje-canjensu da harsunansu da halayensu da makamansu da bi'a-bi'a da suke rayuwa a ciki. Allah ya ce duk kowa gashi nan ya kalli annabi. Wannan wace irin mu'jiza ce malam? Ce laqad kana lakum, lakum ɗin nan fa talakawa suna ciki, masu kuɗi suna ciki, malamai suna ciki, wanda ba su taɓa zuwa makaranta ba ma suna ciki, ‘yan ƙananan yara da aka haife su yau suna ciki, haka waɗanda suka kai shekara 100, shekara 200, shekara 300. Allah ya ce duk kowa ya kalle shi. Kana kallonsa za ka buɗo shafin rayuwarka a cikin zatinsa. Ba ka da ko sisi, ka kalli annabi, ka yi koyi da shi.
Kai ka fi kowa kuɗi, yi koyi da annabi, kai koyi da shi, za ka samu makama. Isa kuma ya ce in dai kun bi shi sai kun shirya. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Sarakuna su koyi da shi, masu mulki su koyi da shi, kowa yi koyi da shi. Sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaga shi shugaba sallallahu alaihi wasallama da ƴan uwansa annabawa ba su zarme akan lamarin duniya wacce take an ce wannan abin mubahi ne ba komai kai ko kayi ko ba kai ba ba komai. To
خائفون وجلون.
Su dukkaninsu masu tsoron Allah ne, kuma masu tsoro ne, zuciyarsu tana kaiwa da komowa.
وهي ذنوب بالإضافة إلى علي منصبهم.
Su a gurinsu zunubai ne in an dangana zuwa maɗaukakin matsayinsu.
ومعاص بالنسبة إلى كمال طاعتهم.
Kuma laifi zunubi ne idan an dangana shi zuwa cikar ɗa'arsu ga Allah, kamar yadda dai zaka ga yanzu a duniya ga masu mulki 'yan duniya zalla. To akwai abin da ka san dai ba haramun ba ne, amma su a haƙƙinsu haramun ne. Ko? Yanzu ka ga gwamna a tasha zai shiga mota ya tafi Kaduna? To me ya hana? Ai uluwul maqami ne kurum. Wannan ma in ka je ka faɗa ya ce kai ne mahaukacin, ba haka ba ne. Ka faɗi ƙarya. To amma kuma me ya hana hakan nan? Dan ya je kurin ya taru mota ya shiga gidan gaba an tafi Kaduna an kai shi. Kaga wannan abun mai yiwuwa ne amma ba mai yiwuwa ba ne. Gwamna ba, ko ka ce ka gan shi ya tara wata mai abinci irin masu tallan nan ya sai abinci yana ci. Kaga ba zai yiwu ba. To wannan a duniya fa kenan. Ya halin anbiya tare da Allah. Akwai abubuwan da suna ganin haka wani abu ya rabo ba saban ba ne ba komai ba, amma dai tsoron Allah suke ji kan wannan.
لا أنها كذنوب غيرهم ومآسيهم.
A'a, ba wai ana nufin irin yadda mutum zai je itafka laifi yi aika aika sa yadda ya ga dama wai su ma haka suke ba, a'a su ba wannan ba ne.
فإن الذنب مأخوذ من الشيء الدني الرذل.
Domin shi zunubi ai an riƙe shi ne a harshen larabci daga abin da yake kaskantacce koma baya.
ومنه ذنب كل شيء أي آخره.
Zanabu ne wanda yana daga gare shi jela kowane abu abin da yake baya. Yanzu ganyen ce zanabu jela kenan, jela ai can baya keke ko a jikin dabba, to daga na ka samu sunan zambu. Eh, shine mutum ya aikata abin da can koma baya yake daga martabar da yake kanta.
وأذناب الناس رزالهم.
Wannan ce aznabun nasi a larabci ana nufin kaskantattun mutane wanda daga su shikenan kuma yan banga masu kashe mutane su ne aznabun nasi.
فكان هذه أدنى أفعالهم.
Yace to wannan shine koma bayan ayyukan nan nasu.
وأسوأ ما يجري من أهوالهم.
Shine mafi muni daga abin da yake gudana daga halayen annabawa.
لتطهيرهم وتنزيههم.
Saboda tsarkin da Ubangiji ya ba su da kuma tsarkake su.
وإمارة بوادنهم وظواهرهم بالعمل الصالح والكلام الطيب.
Saboda su tsarki su a kankin kansu, shi ku sahibu shari'ati shi da'irar sama gaba ɗaya wannan tsarkin ne. Da shi da ‘yan bargo sai a zo in an kawo zaka dabino sai a yi dalar dabino a ƙofar gidan manzan Allah na zakka da za a rarraba kuɗi ba iyaka. Sai ya ga Sayyidina Hassan ya ɗauki guda ɗaya, ya ba a taɓa ganin gaggawar da shugaba a duniya irin wannan ba. Ya maza kama shi ciccire masa. Ce ba ka san mu ba ma cin sadaka. Ba ma cin sadaka. Su ‘yan bargo ba a ba su sadaka. Saboda tsarkin su malam.
Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Ya tsarkake ku tsarkakewa. Ke cire wannan abin da ka bakin ka, mu ba ma cin sadaka ai. Haka yake malam. Su tsarki ne kawai.
بالعمل الصالح والكلم الطيب.
Da kuma rayuwar baɗininsu da zahirinsu da aiki wanda yake managarci da kuma zance wanda yake tsarkakakke, shine la ilaha illallah.
والذكر الظاهر والخفي.
Da kuma zikiri na fili da na ɓoye. Shugaba shi ko kaga yayi shiru zikiri yake yi. Nana Aisha ta ce ba a taɓa yin sakan bai ambaci Allah ba. Kana yazkurullaha ala kulli ahyanihi. Kowane lokaci zikiri yake yi. To ka san wannan halin? Ta ina wannan halin ka ko kwanciya yana rintsawa kana ganin kaman abin da ake kiransa bacci, zikiri yake yi. Shi yasa da ya tashi sai ya ce a daidaita sahu. Ai sahu ai sallah. Ko za ka ce sai ya sake alula. Allah ƙara masa tsira da aminci. Kuma abu da ya raɓe shi shikenan. Ko kai kankin kanka yanzu da ka joni da shi, kaga ai shine maganar nan da Allah ya nuna cewa da ikira wannan sahabi ka zo ikira shi har sau uku bai zo ba, yace ai sallah nake yi. Ai ba wannan magana malam. Idan nayi kiranka zuwa za ka yi in aike ka duk inda zan aike ka, ko ka gama sallah ko baka gama ba. Da ka tada sallan nan ka yi raka'a biyu, ka ji na kira ka itowarka. Ka zo duk inda zan aike ka na aike ka, ka je ka dawo ka zo ka ƙarasa raka'a biyun. Ƙwarai. Kuma kai ta magana kafan ka tafi. Kai ta magana ka zauna ma ka ci abincinka ka gama. Amma wai har yanzu baka bar sila da Ubangiji ba, saboda kana kan umarnin sahibu shari'ati. Ba wai ka tafi shiru za ka yi ba. A ci gaba da duk bayananka. In ka dawo raka biyun za ka ƙarasa. Kai wannan shugaba da ƙarfi yake malam. Yasa shi umancin zamani sai ya dinga samun idan mutane yana dusu-dusu, baya gano, baya ganin kaifiyar ƙarfin lamarin sa malam. Allah ƙara mana son shugaba. To mu je.
والخشية لله وإعظامه في السر والعلانية.
Da kuma tsoron Allah da girmama Allah fi sirri wal alaniyati, a cikin baɗini da zahiri. Ambatan nan fa munbari ya hau yana faɗar sunayen Ubangiji. Malam sahabbai sai da suka tashi suna tsammanin wannan mumbarin fashewa zai shugaba isa ko daga kai. Allah ya ce a zikiri yana yumajjidul jabbaru nafsahu. To manzo Allah yana faɗan wannan kalmomin, mumbarin ne ma ke fashe. Da ya hau kan Hira da Uhudu sun hau su 10, da suka hau kan sai dutsen ya dinga majajjawa, ya dinga majajjawa, ya dinga majajjawa zai faɗi. Sai ba shari'ati ya sa kafarsa idake dutsen nan da kafarsa, ya ce usbut Uhud, Uhud ka nutsu mana, ya ba komai, inna ma alayka nabiyyun, ce ai ni ne a kanka, wa siddiqun, da wanda ya kai mukamin siddiƙanci, ya ce wa shahidun, sauran kuma duk kashe su za a yi saboda Allah, saboda ƙarfin ilimi malam. Haka ya faɗa. Shikenan. To shine a fisir wal alaniyati, abinda kuma yake tsakaninsa da Allah na sirri, wannan kuma ba wanda ya sani, ba wanda ya sani. To
وغيرهم يتلوث من الكبائر والقبائح والفواحش.
Wani annabawa kuwa sai je ya cuɗanya da manya-manyan zunubai da munanan ayyuka da alfasha.
ما تكون بالإضافة إلى هذه الهنات في حقه كالحسنات.
Abinda idan an rafa su da irin abinda annabawa suka yi suke ganin kamar sun saba wa Ubangiji, to an raba su da wannan abin to ƙarshen hasana ma kenan.
كما قيل.
Kamar yadda aka ce,
حسنات الأبرار سيئات المقربين.
Kyawawan ayyuka na masu bin Ubangiji, to muƙarraban Ubangiji in suka yi wannan sai su ga kamar sun yi sabo ma.
أي يرونها بالإضافة إلى علي أحوالهم كالسيئات.
Suna ganin ta idan sun dangana ta da irin maɗaukakin halayensu kaman sayyi'a ce a gurinsu.
وكذلك الإسيان الترك والمخالفة.
Haka nan kuma in an ce sabo shine bari da kuma sabawa.
فعلى مقتضى اللفظة.
To akan abin hukuntawar wannan lafazi,
كيفما كانت من سهو أو تأويل.
Duk inda ta zo ga annabawa ko ta hanyar rafkanuwa suka yi ko ta ɓangaren fassara ce,
فهي مخالفة وترك.
To sabawa ce kuma bari ne.
وقوله غوى
Da Ubangiji ya ce gawa, to ai ma'anarsa shine ya rafkana.
أي جهل أن تلك الشجرة هي التي نهي عنها.
Cewa wannan bishiya ita ce wacce Ubangiji ya hane shi kar ya ci wannan bishiya, duk dai bayani ya gabata.
والغي الجهل.
In an ce algayyu shine aljahalu.
وقيل أخطأ ما طلب من الخلود.
Aka ce ya kuskure wa abin da ya nema na daga wato dawwama.
إذ أكلها وخابت أمنيته.
Lokacin da ya ci wannan ‘ya'yan itaciya, burinsa kuma ya zama bai kai inda yake so.
وهذا يوسف عليه السلام.
To kaga ma ga Annabi Yusuf alaihi salam.
قد أخذ بقوله لأحد صاحبي السجن.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riƙe Annabi Yusufa saboda faɗinsa ga ɗaya daga abokanai guda biyu da ya zauna da su a cikin kurkukun nan.
اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
To ai dama Allah ya faɗa. Wada khala ma'ahu sijina fatayan. Eh, wannan samari ne guda biyu. Annabi Yusufa ya shiga, su ma ashe ga su sun shigo. To za su zauna su uku kenan. Abokanai shi annabin Allah, su kuma gashi Allah ya haɗa su zama a cikin kurkuku. To shi ne fa aka dinga yin abubuwa iri-iri. Ka gani yana ya tun daga nan ya fara aiki ya sahi bai su jini a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar, ya musu tarbiyya ya gyara su. To kuma ana zaune an bayan an daɗe sun daɗe a ciki an gaji da zama. Ka san shiga kurkuku lahira ce. Duk wanda ya shiga kurkuku ya taɓa ganin lahira a duniya. Saboda kurkuku tashin hankali ne, bala'i ne. Allah kiyaye mu da shi. Barka shugaba. Azaba ce ita kanta zaman sama zaman kama a ciki. Isa wata ran da muka je za mu yi maulidi, za mu yi wa'azi kuma na azumi. Sai aka ce to na farko in kuka shiga ba a yin lacca mai sa caji a zuciya wacce za ta dugunzuma musu ƙwaƙwalwa. Duk da in ka san irin lacca za ka yi to ka koma kakka shiga. Sai dai ka sa musu lacca wacce duk minti 2 minti 3 ya sun yi dariya saboda bala'in da yake cikin zuciyarsu su 'yan cikin kurkuku. Haka aka gaya mana da za mu shiga mai musu wa'azi. Ya kakka sa musu wa'azin da za su yi kuka, dama kukan suke a zuciyarsu, to kakka ƙara musu wani. To amma menene magana ni ne musu gyara, na ce ai musu wa'azi a siringa dariya suna wani abu ce ba shi ba ne, shugaba za a gaya musu. A faɗi shugaba, zuciyarsu ta ɗau haskensa yadda in sun fito za su koma cikin haske. Shi ne magana. Kwace a musu wa'azin dariya, Sa kama ku su muku mugun duka ko abin nan, amma a faɗi zancen manzan Allah malam shi aka yi kuwa malam abun ba dama. Suka ji farin ciki malam. Wani ya ce shi ji kamar ma ba a kurkukun yake ba wallahi. Wallahi dai muka zo za mu fito. In an ambaci shugaba malam, ambatansa shine rayuwar zuciya ai. Ko da suka yi laifin da suka sa su a ciki, waɗansu kaucewa sha'anin shugaban ne ai yasa suka fada ciki. Ƙwarai. To shine suna cikin kurkukun. To an zo an ce da za su fita su waɗannan, shi wancan dama an yanka shi. Ya ce shi ya yi mafarki na ɗauko menene khubzan ta'kulu ɗairu minhu, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu ɗairu minhu. Yake a ka yi mafarkin gurasa tsuntsaye suna tsatsagar ta, yace ƙwarai kuwa da daddare. Yace to lallai ji ɗanka zuwa za a yan wannan gurasar da ka gani naman jikinka ne, za a zo a yayyanka shi a zuba wa tsuntsaye su dinga ci. Ce to wallahi ƙarya nake yi. Ce shi kenan, qudiya al-amru allazi fihi tastaftiyan, an yanke hukunci. To shi wanda ba a yanka shin ba an ce zai fita, sai Annabi Yusuf ya ce uzkurni inda rabbika, in ka je gun sarki ka gaya masa Yusuf fa yana nan shi ma fa kar a manta da shi.
قيل أنسي يوسف ذكر الله.
Wasu sai suka ce da Allah ya ce fa'an sahu shaidanu zikira rabbihi, to a nan gun mahallin magana yake. Annabi Yusuf ya ce uzkurni inda rabbika, in ka je gun sarki ka gaya masa, ka ce ni ma fanna nan ya kamata ni ma a zo a fitar da ni. To sai Allah ya ce fa'an sahu shaidanu zikira rabbihi, sai shaidan ya mantar da shi ya tunawa sarkin. To kaga yanzu in a wannan fassara ce ta farko, sai shedan ya mantar da shi dan kurkukun nan da ije gaban sarkin ya gaya masa ice Yusufu ya bani sako ya ce in gaya ma. Wasu kuma sai suka yi fassarar da ba ita ake so ba, sai suka ce fa an sahu shaidanu, sai shedan ya mantar da Annabi Yusufa zikira rabbihi, ya gane Allah ne izaunar da shi a kurkuku, kada ice a gaya wa sarki ma wani yana ciki. To duka fuskoki ne guda biyu. To wanne ne a nan gurin Allah yake nufi?
وقيل
Wata maganar aka ce
أنسي صاحبه أن يذكره لسيده الملك.
To shine magana, ba Yusuf ya manta da Allah ba, ya ga cewa wannan sarkin shi zai fito da shi. A manyan auliyawu masu ma suna kan wannan mukamin. Ba sa kai lamarin su gurin wani sai ga Allah, balle wanda ita ka mukamin annabta. Shine wani abu zai zo kuma ya ce ina buƙatar nan. Mun rayu da bayin Allah malam, mun rayu da Shehu na radiyallahu anhu. Dalilin gafa misali da shi a irin waɗannan saboda shine abin da muka gani ra'ayil ayn. Ba a taɓa yin wani abu mu kaga dai a wannan lokacin namu harkoki na rayuwa yanzu sai kaga an ce wai malami wai aikin addu'a yake yi. Shi yakan ce ni ban gane aikin addu'an nan da ake yi. Ka zo a zuba lissafin kuɗi ka kawo a yi addu'a. Sai ce ni ban san wannan ba. Mu a nan kaga ba a san cewa ka zo ka ba da wani aiki a yi wasu aikace-aikace a fada kuɗi a rarraba. In ka zo me yake faruwa kaza kaza ne, to a yi addu'a. Sai addu'a shikenan, ce to shikenan Allah ba mu alheri. Amma ka kawo shanu biyu ko uku, babu wannan, babu wannan. Babu wannan ko kaɗan. Babu wannan. Me yasa? Saboda akwai wata makafa da suka fuskanta, shine Allah. Allah suke nufi a cikin dukkan al'amuransu baki ɗaya. Da haka ba a san gidan sarki ba, ba a san gidan gwamna ba. Duk wani mai kuɗi ba a zuwa gidansa. An kaga an je to watakila harka addini ce ta sa za a je. Harka addini ce ko wani abu ya taso wanda bayan Allah suka shiga. Kaga wataran ana zaune a nan, Da daddare aka ga ya tashi ya tafi gidan Wamban Kano. Ya je i zauna kuma ya fi awa 2 a zaune bai fito ba. Amma dalili ina so in ceci ran waɗansu bayan Allah da suka yi wani kuskure, yake neman a yi musu rangwame a fitar da su daga cikin bala'in da suka shiga. Haka i zauna aka yi, amma baya ga wannan kaga ba a samu haka ba. To haka ne. To su bayin Allah ai ba sa kai lamarinsu wajen wani ba Allah ba. Su gurin Allah suke kai komai nasu. Gurin Allah suke kai komai nasu, ballantana annabin Allah, Annabi Yusufa, babban annabi ne wanda annabi ya masa kirari. Ya masa kirari. Ya ce annabi jikan annabi jikan annabi jikan annabi jikan annabi. Cewa kake wa wannan kirarin? Ya ce Yusufu nake wa kirarin. Allah ya ƙara masa hira da aminci. To wannan magana ita ce za a tashi a kanta kuma gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya ba mu imani, Allah ya ƙara mana son shugaba, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya mana luɗufi. Shehi Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama. Akwai rashi da aka yi na ɗaya daga cikin jikokin Maulana Shehu Gibrima, sunan shehi sunansa, Aliyu sunansa, ɗan Halifa Fatuhu ne. Jiya ko shekaran jiya ne Allah ya karɓi ransa. Wani lokaci duk sanda izo da shi muke karatun nan. Kuma yana cikin zuri'a gidan Shehu Gibrima, yana daga cikin wanda ya fi kowa ma yawan zuwa nan zawiya. To ka gani. To kaga da shi aka yi ma juma'an nan. To amma kuma Allah ya karɓi ransa. To Allah gafarta masa. Ɗa ne na Khalifa Fatuhu, halifan Shehu Gibrima. Kaga jikan Shehu Gibrima ne. To lokaci yayi ya ansa kiran Allah. Allah gafarta masa, Allah yi masa rahama, Allah jaddada masa rahama, Allah ya haskaka kabarinsa. Maulanmu Shehu Gibrima Allah ƙara masa yadda, Allah ya ƙara masa karama. Maulanmu Shehu Ali Harazimi Allah ya ƙara masa karama, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raye gidansa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mun kuma Allah ya sa mu gama lafiya. To kuma akwai dan uwa Mu'azzam wanda shi kuma to kaga sha'anin duniya kenan. Wani ya tafi, wani kuma yau ake rada sunansa. Akwai Mu'azzam Najas, dan uwanmu ne shi ma gashi Allah ya sa ya samu karuwa, za a rada ainihin wato ɗansa ya faɗi mata Sharifa sunansa, sunan yar za a sa mata. To Allah yi mata albarka, Allah yi mata albarka. Wanda ba su yi aure ba Allah ya sa su yi, wanda ba su da gida Allah ka ba su gida, waɗanda ba su da jari Allah ka ba su jari, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Duk inda za mu shiga Allah ya sa mu shiga lafiya, mu fito lafiya, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha hadiya ga shugaba.